Tafiya ce mai nisan kusan kilomita 1 daga garin Kwanar Ɗangora zuwa Hayin Gwarmai, wanda ke ƙarƙashin mulkin ƙaramar hukumar Bebeji a Kano. Kuma a nan ne matashin ya hallaka wanda ya yi garkuwa da shi kuma ya binne shi a cikin wata gona. Mujallar Matashiya ta halarci wajen da aka binne gawarsa, yayin da jami'an lafiya suka tabbatar da cewar matashin ya rasu.
To, kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wato muna wajen da wannan matashi ya hallaka wannan yaro, wanda kuma a yanzu, a halin yanzu, ma'aikata na lafiya suke tono ramin da ya haƙa ya kuma binne wannan gawa.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta kama wani Anas Sa'idu, wanda ake zargi da hallaka matashi mai shekaru 16 a duniya, sannan ya nemi kuɗin fansa naira miliyan 1 da dubu 300 da katin waya na 20,000. Dubun Anas ta cika bayan mahaifin Tijjani ya kai korafin zuwa wajen jami'an 'yan sanda akan sace ɗan nasa da aka yi kuma aka nemi kuɗin fansa. Tun a ranar 9 ga watan Nuwamban da muke ciki, Alhaji Kabiru da ya kasance mahaifi ga Tijjani ya kai korafin, kuma makonni 2 da kai korafin, 'yan sanda a Kano bisa umarnin kwamishina Habu Ahmad Sani suka samu nasarar kama wanda ake zargi. Alhaji Kabiru ya yi wa mujallar Matashiya ƙarin haske dangane da lamarin.
To, da aka zo gida ba a samu ba, sai aka samu wani. Wani ya karɓi waya, suka fara bayani, sai aka ce kai ba kai ne ka haifi yaro ma, mahaifin yaro muke so mu bayani da shi. To, sai ce a bashi rabin awa ya nemo ni. Sai suka ce su ba za su iya bada rabin awa ba, dai minti 20. To, Allah ya taimaka, ina fitowa sai muka haɗa shi a gefen titi. Sai yake min bayani, ce to ga abin da ya faru. Sai na karɓi waya. Sai ce to gaskiya yanzu babu bani da wannan kuɗi a yanzu. Sai ce lalle lalle ko sai an kawo kuɗin nan a yau. 1,300,000 da kati na 20,000. Daga ƙarshe dai ya dace ya rage 100,000. Sai na ce to tunda ka ce yau, gaskiya yanzu ban da kuɗi, amma ka yi haƙuri mu gani zuwa nan da ƙarfe 2, amma ina so ka sa min muryar yaron nan in ji lalle tabbacin ina gurinka. Sai ce shi ba zai sa muryar yaro in ji ba in dai ban yadda in kawo kuɗi ba sai na ji muryar yaro. Sai na ce to ai wayannan al'amarin ina faruwa da yawa, ana yin magana da ku, ku sa muryar mutum a ji, yan uwan su ji, iyayen su ji, domin hankalin su ya daɗa kwance cewar ga inda ɗan uwansu yake ko ɗansu yake. To shikenan dai yaƙi. Ba a bashi kuɗi ba, ba a bashi ba. Shikenan muka shiga kuma har layi na roƙon Allah da sauransu. Ashe yaron ma ɗan unguwanmu ne. Na san shi. Ba abin da ya taɓa haɗa ni da shi, ko saye ko sayarwa ko wata mu'amala babu.
Amma ɗan layin ku ne ko unguwarku?
Eh to, shi kakanninsa ne a nan, ubansa ina can Malamawa Kwanar Ɗangora.
Ko da yake Anas ya amsa laifinsa, har ma ya buƙaci da a yanke masa hukuncin kisa, kamar yadda ya bayyana a zantawar mu da shi.
Kidnapping, na ɗauki Tijjani.
A ina yake?
A garin Kafin Mai Yaƙi.
Me alaƙar ka da shi?
Babu alaƙa ta da shi. Kawai na ɗauke shi ne.
Baka san shi ba?
Na san shi.
Shekara ka nawa?
22.
Nawa ka nema?
1,300,000.
Sai kuma me?
Sai kati na 20,000.
An baka?
A'a.
Idan an baka kuɗin, me za ka yi da shi?
Zan yi rayuwa ne da shi.
Yana da rai?
Ba shi da rai.
Ya aka yi kashe shi?
Shaƙe shi na yi.
Me yasa ka kashe shi?
Ni kaina baran iya baka wannan amsar ba.
To, an ce
Ka yi haƙuri don Allah, don
ka nema a maka, me kake so a yi maka?
Ni abin da nake so a mana, don Allah don Annabi a kashe ni, kada a bani da rai, don Allah.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya mana ƙarin bayani yayin da 'yan jaridu suka halarci dajin da aka binne gawar Tijjani bayan Anas ya yi garkuwa da shi kuma ya hallaka shi.
Kuma da ya sace shi sai ya rasa inda zai je ya ɓoye shi kafin ya nemi kuɗin fansa. Saboda haka sai ya yaudare shi, ya jawo shi, yana zuwa wannan jejin, wannan gona, ya shaƙe shi har ya mutu. Wanda bayan ya mutu a cikin awa ɗaya ya yi tono ya binne shi. Kuma daga baya ya nemi wannan kuɗin fansa miliyan 1 da dubu 300 da kuma wannan wato kuɗin kati. Wanda yanzu haka gashi mun zo nan ba a bada kuɗin ba, kuma wannan gawa da ya kashe gashi nan mun tonata, wanda kuna gani. Kuma insha Allahu dama ga likitoci ne da sauran wato team da aka tono ta, za mu wato kai ta likitoci su duba domin su bamu rahoto. Haka zalika kuma kusan bincike ya riga ya kammala, saboda mai laifi ya amsa laifinsa.
Haka zalika ya ƙara da cewa ya kamata mutane su kula sosai akan waɗanda suke mu'amala da su, kasancewar mafi yawan korafin da ake samu na masu garkuwa da mutane, waɗanda ke aikata laifin na da alaƙa da mutanen. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani Kabiru Muhammad, mazaunin unguwar Gadon Kaya, ɗauke da kayan maye, ciki har da tabar wiwi mai tarin yawa. Matashin ya bayyana cewar ya kwashe kayan ne don ɓoye su a wani gida, kasancewar an kama.